Gama yin ado ta gyara jikinta, ta zo sai ta dan bayyana wane yaya dai, ka kasa buɗe ka ce ka amma fa wance wallahi kin yi kyau, Allah sa albarka. Ba sa faɗa, ba sa faɗa. Namiji baya yaban matarsa akan kwalliyar da ta yi, kaɗan ne suke yaba. Amma kuma zai zo a waya yana chatting, yana kallon matan mutane. Ba wata mijin ya zo ana kallon irin labaran nan da ake na NTA ne ko na abu, gogon ki ya zo ya zauna a falo, an sa wata mata tana labarai mai feleke, ta yi kwalliya, ta yi waye, ya sa ido haka yana kallo, ya nutsu in gaya miki, yana ta kallo. Ta lallaba, ta lallaba, ta samu soket ɗin bat, sai ta kashe. Ke za ki kashe mun kaza kaza kaza, ta ce an kashe. Matarka ce za ka zo kana kalla. Wata kuma a falo ne, hoton wata ne aka sa a falon su, in irin invitation ɗin nan wani abokinsa ya yi aure, sai aka sa hoton matar. Goganki da kullum idan ya dawo three seaters a falo, sai ya kwanta, sai ya haka yana kallo. Kin san me ta yi? Sai ta canja wa hoton wuri. Ta ce bari in gane mutumin nan. Kun san mata, malam, mata suna samu a kwana, Allah dai rufa mana asiri kawai. Ta ɗauke shi daga nan sai ta mai da shi nan. Gogan yana dawowa, kujerar da ya saba yana zama sai ya koma can. Ya haka shi bai san cewa za a gane ba. To maganin wannan abin da ya kamata ta yi nan gaba, idan ta fahimci haka sai ta juya hoton. Mu ga yadda za a yi. In Allah ya so yadda sai ya sa an buɗe mai hoton, ko ki yayya ga hoton. Kwarai kuwa. Ke kuma ki kare kwalliye ki da ado, baki isa ya kalle ki ba, baki isa ya kalle ki ba. Bari in gaya miki wani abu, za ki sha mamaki. Wallahi akwai matar da ta ce mu malam kuna ta mana wa'azi mu kula da mazaje, mu yi musu kwalliya, mu yi musu ado, mu yi musu kaza. Ce amma abun mamaki yanzu ni mijina in na ce mun yake ni shi fa bai son karuwanci. Wallahi haka ya gaya mata. Gafara da Allah, ni fa wannan iskancin fa da kike da wayewa ni bana so. Ta ce me na iskanci kuma matar ka halal a gidana? Ta ce ya ce shi baya so. Ta ce to yanzu hijabi zan zo in ta nanaka maka hijabi niqabi ga ni ga ka. To mazan ma akwai wanda babu wayewa, ba su fahimci abin ba, amma shaidan sai ya yaudare su je su gano na waje. Abdullahi dan Umar ya tabbata a cikin hadisi sahihi ingantacce, yakan caɓa kwalliya ya ado, ya saka kayansa na alfahari masha Allah, ya zo ya zauna a gida. Matar ta ce ina zuwa? Ya ce ba inda zani, na yi ne danki, hankalinki ya kwanta ki nutsu. Yanzu dan Allah mijinki yana miki haka, in kin ga yayi kwalliya yana fesa, ina turare na bi mun dinkin nan nawa da wani dinka mun a Zaria, kaza kaza kaza, kawo mun, zai tafi daurin aure. In kin ga mun yi kwalliya mun yi ado, wallahi ba a gida za mu zauna ba. A gida muna zama ne da rigar bacci, galibin mu rigar bacci mai kwantsa da yawun bacci. Haka zai zo zoge kaya guda ya zo ya zauna miki da wannan rigar. Amma wai shi Bahaushe ya yarda matarsa ta yi masa kwalliya ta yi ado ya zo ya ganta ya ji daɗi, amma shi ba zai mata ba. Wani ma daga jeren wando yake zaune abinsa. Haka muke yi, ba daidai ba ne wannan, yana cikin zalunci da rashin mutuntawa. Idan da za mu karanta wato wani littafi mai kyau na Ibn Qayyim, Rawdatul Muhibbin. Kai wannan littafi yana da kyau matuƙa ƙwarai da gaske. A addinance namiji da mace su duba su ga yaya rayuwar aure take. To amma ya laita ba ma yi, mun koma rayuwar turawa, wai a fima-fimai, wasan kwaikwayo, yan dirama, wai a wajen su za mu koyi addini. Su za.